Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 22. Shikenan Ramlatu, Allah ya kiyaye hanya, a ci gaba da haƙuri dai, kowa da ƙaddarar rayuwarsa. Tashi ki je, abanki yana falo. Ta amsa da to gami da nufar ciki. Hajiya ta bi ta da ido. Duka duka yarinyar ko shekaru 20 bata cika ba, amma jarabawar rayuwa sun mata da baibayi. Allah ya kawo miki sauƙi cikin lamuranki. Ta furta a fili. A can ma Abba nasiha ya mata sosai kafin ya bata kuɗi sosai, ya kuma ce ta yi ƙoƙari ta buɗe account ko don makaranta. Ta yi ta godiya har da hawayenta, sannan ta miƙe ta tafi, ya bi bayanta da ido. Ji yake da yana da halin sauya mata wannan ƙadara da tuni ya yi. Sai dai komai na hannun maɗaukaki sarki, wanda zaɓi da kuma ikonsa ya fi na kowa da komai. Idan kiɗa ya canza. Watan ta biyu da dawowa gidan komai ya sauya. Shaye-shayen Aliyu ya ta'azzara, duk kuwa da yadda yake ƙara ramar da shi, yake ƙara motsewa. Akwai sada ta ba Ummi a falo tana kicin. Sai fitowa ta ga hayaƙin shisha na tashi a falon, yarinya na jan numfashi da kyar. Rana har dukan ta yi saboda cece kucen da suka yi. Ta gaji iyakar gajiya. Wannan ne sa gaba ɗaya rabin hankalinta kacokan ya koma ga kula da Ummi. Idan ka ga dariyar Ramlatu, to tana tare da ‘yarta ne. Tana yawan shiga gurin maman Anas, duk kuwa da gargaɗin Aliyu, har yayi ya bari. Maman Anas ita ma takan shigo su yi hira, ta ƙara ba ta shawarwari da addu'o'i, don halin Aliyu ba ɓoyayye ba ne. Wata ranar Talata, ta dawo daga makaranta a gigice. Ummi ce take kuka, ta rasa me ke damunta. Ta yi rarrashin, ta shayar da ita, amma shiru, kuka ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Waya ta ɗauka ta kira Aliyu bayan ta yi wa yarinyar wanka ta sauya mata sutura. Ki kai ta asibiti mana. Da a ce da kuɗi a hannuna kai ma ka san daga makaranta zan kira ka na ce na wuce. Wallahi kuɗin mota kaɗai. Na ji, kar ki ishe ni. Ni ma dai kin san ba wani kuɗin ne a jikina ba. Kuma dama sai yau kika san amfani na har kika kira ni. Kwanakin nan na ɗauka aikin koma ‘yar kanki ne. Mai cikakken iko. Tunda ko ba komai na bar kin koma ja. Ta katse kira. Ba da son hayaniya. Kukan Ummi kaɗai ma ya ishe ta. Ta ɗauke ta bayan ta zura hijabi ta fice daga gidan. Ta nufi gidan maman Anas. Kuka me take haka? Faɗin maman Anas sada ta sa hannu ta karɓe ta. Ita ma Ramlatan kamar ta yi kuka ta ce wallahi ban sani ba. Tun a makaranta take kukan nan. Kin ga ba mu tashi ba ma na taho kawai. Nan maman Anas ta taɓa cikinta ta bubbuga. Ga abin da ke damun yarinya? Cikinta ne a kumbure. Daga haka ta yi mata dabararsa ta manya. Ta sa gishiri kaɗan a ruwan ɗumi ta bata. Aka samu cikin ya lafa ta yi shiru. Ganin haka ta miƙa mata ita. Sa mata nono a baki. Ba musu Ramla ta karɓe ta. Sai lokacin hankalinta ya ɗan kwanta. Ta shiga ba yarinya. Ƙarshe ma yarinya ta daina karɓa ta yi shiru. Can ta soma nishin kashi. Ganin haka Ramlatu ta yi dariya. Harara mama Anas ta watsa mata cike da wasa. Kin ji ki, sai yanzu kika samu nutsuwa kenan. Ramlatu kenan. Dariya ta ƙara yi. Nan kuma ta miƙe gami da mata godiya ta bar gidan. A bakin ƙofa ta tare da mashin ɗin Aliyu, wanda ya bata tabbacin ya dawo gidan. Ba fargaba ko shakkar komai ta shiga ciki. A falo ta tadda shi yana Safa da Marwa. Tana shigowa ya kanta kamar zai kai mata duka. Bata ko kalle shi ba ta gifta ta wuce. Ya bi bayan ta zuwa ɗaki. Dan tsabar iskanci ina magana kin katse min waya? Kuma kika fita ba izini na? Ita maman Anas ɗin nan ko uwarki ce ba kya jin magana ta kamar yadda kike jin tata yanzu. To wallahi Ramla kika ƙara shiga gidan matan nan ban yafe miki ba. Kamar da dutse yake magana, haka ta yi shiru, ta cire Ummi wando ta ɗauke ta zuwa ban ɗaki don ta yi mata tsarki. Ke? Ni kika maida ɗan iska? Ina magana kin ƙyale ni? Tana jin sa ta yi banza, har sai da ta gama uzurinta ta fito, ta saka wa yarinya wando ta shimfiɗe ta. Tana jin sa ya kwafa ya fice daga ɗakin. Sai a sanan ta bi hanya da kallo. Kwanakin nan iskancinsa ƙaruwa yake. Don da ya soma wani sabon chatin a waya, wai shi WhatsApp. Shi kenan ya zama shagalalle. Sai ya kai biyun dare yana hira a waya. Abin yana mata ciwo matuƙa. A gefe ɗaya kuma babban tashin hankalinta na ganin tun dawowar ta gidan bata ga al'adarta ba. Ga yanayin sauyin da take ji na tashin zuciya da yawan ciwon kai da kuma baya. Faɗan da ta yi wa kanta shine ɗaura ɗamarar zama da Aliyu a kowane hali na rayuwa. Barin sirrin zamanta da shi a cikinta. Don ta gaji da yin abin kunya daka yaji ta kuma dawo. Ga Abba da kwana biyun nan bai jin daɗin jikinsa.
Wannan ma babban tashin hankalinta ne. Ta sauke ajiyar zuciya sanda ta ga da gaske dai Ummi ta yi nisa a bacci, sannan ta miƙe ta kimtsa jikinta, ta nemi abin da za ta sa a bakinta na salati. Maimakon ƙarfe 12 da ya saba shigowa a 'yan kwanakin nan, ƙarfe 8 da 'yan mintuna na dare, ba zato sai gashi na ya faɗo gidan. Tana falo tana duba takardun makarantarta. Ummi tana gefenta kwance idanunta biyu, ta ƙura idanunta a takardun da fitila ta haska su. Jefi jefi takan kalli yarinyar ta yi murmushi, ta kuma yi mata wasa. Ko kallon ta bai ba, kamar yadda ita ma bata kalle shi ba, har ya shige ɗakinsa ya fito. Ƙamshin turaren da ta je ya sanya ta kallon shi, ya sauya ƙananan kaya da ke jikinsa zuwa shadda ruwan madara har da hula abinsa. Sai ya koma mata Aliyunsa sak, wanda ta sani tun farkon haɗuwarsu. Bambancin wannan Aliyun a rame yake, ga leɓensa da suka ciza, suka ƙara yin duhu fiye da baya. An ce ko yaya mijinka ya kai ga lalacewa, kana kishin abinka, musamman ma auren da aka yi akan tafarkin so da ƙauna. Hakan ce ta faru ga Ramla. Ji ta gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta. Shi kuwa yana tsaye, da taimakon fitilar ƙaramar wayarsa da ya sa a baki yake haska hannunsa yana gyara zaman links. Miƙewa ta je gabansa ta tsaya. Ya dube ta game da haske fuskarta da fitila bayan ya riƙe a hannunsa. Lafiya? Ta matsa kaɗan. Ƙalau, ina kake nufin zuwa? Wani murmushi ya. Au, fita ma abokan naku akwai ƙa'idarta ne? To zance zan je, akwai magana? Ta ɗauke fuska. Babu, amma ka sani abin da kake min a gidan nan Allah zai min sakayya. Ka auro dubu ma Aliyu, sai dai ka sani, duk da kai aure, to babu Ramla a gidan nan. Ya yi dariya sai kuma ya ja tsaki. Ke kika san wannan, idan kuma sakin a hannun yake sai mu gani ai. Kin dai zaɓi boko yanzu akan kowace hidima ta gidanki ko? Sai ki ci gaba. Daga haka ya gifta ta ya wuce, yana mai ɗaga wayarsa da ta addabe shi da ƙara. He, Zi, gani nan tafi, ya haƙuri. Zi ɗin da ya ambata sai da ta ji ƙirjinta ya buga. Wani zafi zuciyarta ke mata. Zi dai shaiɗaniyar da ta taɓa kwana da mijinta? Ramlata ta kasa nutsuwa, sai kuma ta ga da gaskiyar Aliyu. Ita ce ta sauya a tafiyar zamansu. Wato maimakon sauyin ya ja mata martaba da kyautata daga Aliyu, sai abin da yake mata ma ya ƙaru. Yanzu ke Aliyu ma ya aure wannan ba abin kunya ba ne a gare ki? Abin ai miki dariya? Wani ɓangare na zuciyarta ya ankarar da ita. Karatun da bata iya ƙarasa ba kenan, ta tattare takardun ta shiga maida su jaka. Ta ɗauki Ummi suka nufi ɗaki. Bacci ya gagare ta, kamar yadda nutsuwa ta ƙaurace mata. Ta rasa inda za ta sa ranta ta ji daɗi. Waya ta ciro ta shiga ƙoƙarin kiran Aliyu, amma har ta ringin ta katse bai ɗaga ba. A lokacin shi ko yana tare da su Ji Baba da su Zi, ana ta banke-banken hayaƙi ana shafa jikin 'yan maza. Zi na kusa da shi kamar ta koma jikinsa. A duniya tana son Aliyu, ta kuma lura ba ta samun damarsa sai idan yana cikin ɓacin rai da gidansa. Abin da ta karanta kenan. Don haka yadda ya dinga biye mata suna faranta ran juna da soyayya irin ta shan minti, abin ba ƙaramin daɗi yake mata ba. Duk sanda kika samu dama, ki yadda kika yi kusance ki, ko da ciki bai shiga ba, ki mishi ƙarya kina ɗauke da cikinsa. Duk yadda zai yi akan ki zubar, ki nuna biki shirya hakan ba, sai dai ya aure ki. Kalaman ƙawarta Nancy suka faɗo mata a rai. Ta tabbatar yau ɗin ce damarta. Tana kallon sadda wayarsa ke faman haske, da kanta ta dinga katse kira. A ƙarshe ma ta kashe wayar gaba ɗaya. Sorry bebin Ali, yau ma nawa ne. Wancan karan ko da ban yi nasara ba, wannan karan zan yi. Faɗin Zi, wacce take faman ɗura Aliyu lemo, wanda ta sanya ƙwayoyin da shi kanshi sun fi ƙarfinsa. Ji Baba ya kalle ta suka kashe wa juna ido gami da ‘yar dariya. Wannan shine burinsa. Zai fi so ma Aliyu ya kusance ta, ko ba kuma yana tare da baƙin cikin Aliyu, wanda bai taɓa kwanciya da wata mace ba, don harkar barikin da suke. Kusan ma ba wannan ne a gabansa ba. Ba shi dai da abin da ba a rasa ba. To so yake kashe bakin fariya da jin kan Aliyu a wannan fagen. Sanyin asuba da nagari ne ya farkar da Ramla. Ta buɗe idanunta ganin hasken fitila kar a kansu. Shaidar an kawo ta cikin dare, amma bacci ɓarawo bai sa ta ankara ba. Fanka kantin shigowar sanyi ta daina kunna ta. Ta miƙe ta sako, bayan ta gyara Ummi lulluɓin da ta yi mata da bargo. Alwala ta soma gabatarwa da sallah asuba. Cike da fatan ya kasance Aliyu ya dawo gida ta fita zuwa ɗakinsa. Gwiwa a sake ta ja ƙofar, ganin bai dawo ba. Kasa koma ɗaki ta ta zauna a falon. Wuraren 7 kukan Ummi ya fargar da ita daga tunanin da ta afka, ta miƙe ta ɗauko ta. Abin mamaki da tashin hankali har 12 na rana babu Aliyu babu labarinsa. Ta kasa nutsuwa.
Ta kira wayar kuma ya fi so 30 amma ba ta shiga. Jikinta kuma sai ya bala'in sanyi. Tsoro da fargaba suka shige ta. Ta goya Ummi tana jijjiga ta ba don ta yi bacci ba. Bugun da ta ji a bakin ƙyaurensu ne ya maido ta hayyacinta. Da sauri ta shiga ɗaki ta fido mukulli, ta yafa gyale ta nufi ƙofar. Waye? Ta tambaya da tsoron amsar da za a bata. Ni ne Idi direban alƙali. Ta san waye Idi. Dan lokacin da ta je yawon 40 ɗin Ummi, Justice da kansa ya sa Idi ya maido ta gida. Kamar yadda ta san alƙali mahaifin Muhibba, amma tsabar ruɗiya ta mamanta ko waye. Ban gane ba, ta faɗi kamar ta yi kuka. Ya hau dogon bayani, ta buɗe ƙofa a ƙarshe. Cewa aka yi na zo na kai ki asibitin malam. Mai gidanki ne suka yi hatsari daren jiya, amma jikin da sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gani nan. Ta faɗi tana jin kuka na taho mata. Ta juya kamar za ta koma gidan, sai kuma ta ce ai zan iya zuwa a haka ko? Tsabar ruɗiya ma ta rasa da wanda ya cancanta ta yi shawara. Idi ya kau da kai cike da tausayawa. Allah wadaran naka ya lalace. Banda ma aure aure ne. Mai mace kamila irin wannan za ta yi da yaron da ya kusa mutuwa a hanyar dawowa daga saɓon Allah. Faɗin Idi kenan a ƙasar ransa. Dan ya ɗan tsinkayi faɗan da iyaye maza ke yi game da abin da suka tsinta daga bakin 'yan sanda da suka kawo su asibiti. Ki yi haƙuri, shi ne abin da ya iya faɗa. Ta koma ciki, ta sa hijabi ta fito, bata ko ɗauki waya ba. Silifas ɗin ma na amfanin gidan ne a ƙafarta. A emergency ta iske mutanen gidan su Aliyu, ciki har da Abulla a gefe tana ta kuka da salati. Ta ƙarasa kawai ta durƙusa a gaban iyayen maza, wanda su ne mafi kusa da inda take. Lafiya ƙalau Ramla, sai haƙuri kin ji? Kar ki damu, jikin ba wani rauni ya samu sosai ba. Wannan shine jawabin malam a gare ta. Ta gyaɗa kai tana ɗauke hawayen fuskarta. Sai da ta je wajen Abulle, sannan take jin abin da ya faru cikin ɓarin zance irin na Abullan. Yanzu yaron nan sai da ya ja min abin kunya abin magana a gidan nan. Fi sabilillahi wannan wani irin baƙin ciki ne. A ce wai a motar mace kai hatsari? Kuma likitoci sun auna sun tabbatar ma ba a hayyacinka kake ba? Ka sha ƙwayoyin da suka fitar da kai hayyacinka? Ke yanzu haka kike zaune da shi baya kwana a gida? Shine ban isa ki faɗa min ba? Yanzu da ko rubutu ne da roƙon Allah ba sai na sa a mishi ba? Wani kallo take wa Abulle wanda kai tsaye zaka kira shi da harara. Sai dai ita kanta bata ma san tana yi ba. Ga mamakin amaryan malam da ke kallon wannan drama, Abulle ta kau da kai, gami da faɗin Allah ya kyauta. Ba tare da ta nemi mai da baka da hayayya kowa Ramlatin ba, yadda ta saba yi wa duk wanda ya mata ba daidai ba. Ramlatu ta kau da kai, jikinta har wani tsuma yake. Baƙin ciki da takaici ne suka taran mata. Da ta san abin da aka yi kenan, da bata zo asibitin ba. Likita ya tabbatar da za a iya sallamarsa da daddare, dan ba wata buguwa ya ba. Banda buguwar kai da ya ja masa nan nauyin baccin fita hayyaci. Fatansa kawai ya farfaɗo cikin hayyacinsa. Ita yarinya fa, tambayar da Justice ya maido da Ramla cikin hayyacinta. Kunya ta dabaibaye ta, hawaye take kanta a ƙasa. Jiri take ji daga zaunan, wanda ta tabbata da a tsaye take zubewa ita ma za ta yi. Ab, an samu an kira wani nata kuwa? Faɗin likita. Tukunna dai, ba mu santa ba, sai dai ko idan ta farfaɗo a tambaye ta. Likita ya jinjina kai. Da sauƙi jikinta, karaya ce ƙafa da hannu, sai rauni a goshi. Mun yi mata diresin. Ba dai ta da hayyacinta ba tukunna, amma muna sa ran ita ma lafiya. Dan ba ta sha abin da yaron ku ya sha ba. Kowannen su kunya ta kama shi. Malam har da share hawaye cike da baƙin cikin kasancewar Aliyu ɓatacce. Addu'a yake mishi ba dare ba rana akan Allah ya shirya masa shi. Gaba ɗaya mazan za su tafi. Duk da Abulla ta so a ƙyale ta har ya farfaɗo suka ƙi. Haka suka tasa uwarsa a gaba da zimmar da yamma za su dawo. Amarya da Ramlat kaɗai aka bari. Kuka take bayan ta kwance goyon Ummi ta miƙa amarya kamar yadda ta buƙata. Ta janyo hijabinta ta rufe fuskarta. Aliyu ma ba buƙatar ganinsa take ba. Takaicinta ya tafi ga abin kunyar da ya jaza musu. Idan ta tana da mace aka gan shi, wacce ba muharramarsa ba, ya fi komai bakanta mata zuciya. Ta ƙara gane ba ta yi sa'ar aure ba. Ta miƙe ta nufa hanyar fita. Ina za ki je? Faɗin amarya wacce ita kanta zaman ya ishe ta. Ta dube ta da jajayen idanunta tana jan majina. Waje zan ɗan fita in dawo. Amarya ta gyaɗa kai. Yau kam ta ji tausayin yarinya har ranta. Ramla ta fita tana jan ƙafa har waje. Tafiya kawai take cikin katafaren asibitin na malam tana zagayewa. Kuka take, kamar wata taɓaɓɓiya tana ambatan Allah. Bata ko damu da idanun jama'a ba. Ƙasan wata bishiya da aka aje kujeru ta samu ta zauna. Hawaye take fitowa tana jin wani takaici a ranta.
Kamar ta yi wani babban rashin ahali. Ita ɗin tana da gata, tana da iyaye, kuma ‘yan uwa. Abin da kuke ji min kenan? Ta faɗi a fili tana shasheƙa. Jikinta har rawa yake. So da ƙaunar ‘yan uwanta ke ratsa dukkan gaɓɓanta. Idanunta ya kai ga wasu ma'aurata kuma inyamurai suna zaune a gefe guda. Meat pie da lemo suke sha. Mijin na riƙe da yarinya a cinyarsa. Matar kuwa ciki ne da ita, haihuwa ko yau ko gobe. Har suka kammala suka miƙe, yana riƙe da jakarta da kuma hannun ‘yarsu da bata wuce shekara 5 ba. Kallon ƙurilla take musu, har sai da suka kalle ta ta ankare ta sauke idanunta. Tana ji suna cewa wataƙila mutuwa aka yi mata, bata ko ɗago ba. Ta jima a gurin kanta na sarawa, zuciyarta na tashi. Bata samu sauƙin ƙirjinta ba, sai da ta matsa can gefe ta yi amai. Wata baiwa Allah na mata sannu, har da siyo ruwa ta bata ta sha. Godiya ta yi, sannan ta kama hanya ta koma da tunanin kar Ummi ta farka. Ai kuwa amarya ta gani a waje sai jijjiga Ummi take tana kalle-kallen inda za ta hango ta. Tana hango ta ta hau faɗan inda ta tafi, ta bar yarinya tana kuka. Karɓar ta kawai ta bata haƙuri. Ta samu guri suka zauna, ta sa ta a hijabi ta hau bata mama. Ai bai farka ba har yanzu, ni ma gajiya ne da ganin tashin hankali na fito. Wani aka kawo kamar ma kafarsa ta riɓe, don kamar an daddatsa ta, abin tausayi. Gyaɗa kai Ramla ta kau da kai. Sai fa haƙuri Ramlatu, zama da irin su Aliyu sai haƙuri. Kin ga da yanzu kina can gidanki hankalinki kwance, amma to, tunda mai afkuwa ta riga ta afku ba yadda aka iya sai haƙuri. Murmushi mai ciwo Ramla ta yi. Ta san dama suna da labarin aurenta da Hilal da kuma abin da ta aikata. Sun jima suna yada mata habaici da ta san iyakar gaskiyarsu ce. Da dama da dana sani suka ƙara kama ta. Ramlatu ta ɗago kai, jin murya kamar ta dakta. Shi ɗin ne kuwa, ga ɗalibai a bayansa. Dama yakan zo asibitin sai dai ba koyaushe ba. Ta miƙe da mamakin yadda aka yi gane ta. Durƙusa ta gaishe shi ya amsa. Me kike yi a nan? Za ta yi magana kuka ya ci ƙarfinta. Amar ya ce ta faɗa masa Aliyu ne ya hatsari yana ciki. Ya salam, bari na ƙarasa. Ki yi haƙuri, ki bar kukan haka. Ta gyaɗa kai sannan ya wuce. Tsoron kada ya ji abin da ke damun Aliyu ya faɗa abanta mai fama da kansa ya sa ta miƙewa zumbur har Ummi na ƙoƙarin suɓucewa daga hannunta. Sakamakon gefen hijabinta da ta take bata lura ba. Miƙo ta, faɗin amarya. Ba musu ta miƙa mata ta bi shi ciki. Ta same shi tsaye a gurin likitan da ta gane shi ya karɓi Aliyu. Baba dakta, ta kira sunansa. Ya dube ta. Ina zuwa Ramlatu. Ta gyaɗa kai, ta ja baya kaɗan. Jikinta rawa yake, ga wani ɗumi da ya ɗauka. Ta haɗiye miyau har ya kammala ya fito. Na ji duk abin da ke faruwa, Allah ya bashi lafiya. Ta amsa da matsananciyar kunya, ta sadda kanta ƙasa hawa yana ɗaga a hijabinta. Abadan Allah kar ka faɗa masa, bai da lafiya, kar ya ƙara tada hankalinsa. Ni ce silar duk abin da ya faru gare ni. Don Allah a bar ni na yi kuka na ni kaɗai. Baba dakta ka rufa mu asiri kar ka bari su sani. Abin da na shuka nake girba. A raunana ta ƙara shi, tausayinta ya kama shi, ya ja numfashi. Ba zan faɗa masa ba Ramlatu kin ji? Ke ma muna miki fatan komai ya zo ƙarshe. Amma dai ke ma baki da lafiya ko? Ya faɗi, ganin yadda take rawar sanyi. Ta dube shi. Ban san me nake ji ba. Sai kawai ya kama hannunta suka nufi gurin likitocin. Dr. Amina ya kira sunan ɗaya a ciki. Ta miƙe cike da girmamawa ta ƙaraso. Umarni ya bata akan ta duba masa jikinta. Ba musu ta kama hannun Ramlatin cike da kulawa suka shiga wani ɗan ɗaki. Duk abin da ya kamata a biya na Ramlatu, Baba dakta da kansa ya biya. Hutu take buƙata sakamakon juna biyun da ke jikinta. Baba dakta ya jinjina lamarin. Hata amarya ta yi mamaki, ta kuma yi addu'a Allah ya raba lafiya. Cikin ikon Allah bacci wahalalle ya awon gaba da ita bayan an bata lafiyayyen abinci ta ci. Ɗaki ne a wadace, ga AC a kunne. Ita ma amarya abincin ta ci, ta kwantar da Ummi a gefen Ramlatu ganin ta yi bacci. A waya ta sanar da malam ya kira ta idan sun shigo, don tana wurin Ramlatu wacce ake wa ƙarin ruwa. Tana so ta ce juna biyu ne da ita, amma ta bar wa cikinta sai sun zo ɗin. Lallai, auren Aliyu da Ramla ƙaddara ne, tun da gashi nan dai ana ta samun zuri'a a tsakani. Abokan hira. Anya Aliyu zai shiryu kuwa? Ko kuwa dai haka suke rabuwa da Ramla ba tare da ya bar halinsa ba? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.